Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Tsaron Isra'ila ta baiwa gwamnati shawarar amincewa da ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Wata kotu ta ɗaure lauyoyin da suka tsaya wa marigayi jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny bayan samun su da laifin ta'addanci. A Najeriya, ministan kuɗin ƙasar ne ke ba da tabbaci cewa tsadar rayuwa za ta sauka daidai lokacin da shi ma Bankin Duniya ya yi hasashen tattalin arzikin ƙasar zai inganta. Ko ya masana ke kallon hakan?
Abin da suke badawa na cewa an samu haɓakar tattalin arziki da abin da ke faruwa abu ne daban. Akwai ɓangarurrukan da tattalin arziki zai haɓaka, mutane su san cewa tattalin arziki ya haɓaka.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan ra'ayin gwamnatin Togo game da shiga ƙungiyar IAS da shugabannin mulkin soji a Burkina Faso da Mali da Nijar suka kafa. Za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da sharaɗan yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza da sakin fursunonin da aka cimma da Hamas. An cimma wannan matsaya bayan zaman tattaunawa na tsawon sa'o'i. Majalisar a yanzu na shirin kammala miƙa matsayarta. Idan kuma ya kammalu, ofishin Firayim Minista Netanyahu ya ce za a aiwatar da sakin fursunoni a rukuni na farko a ranar Lahadi kamar yadda aka tsara. Ko da yake akwai ministocin da suka yi barazanar ajiye aikinsu kan yarjejeniyar, suna korafin cewa Hamas aka fifita.
In Israel, the deal has divided opinion.
Wakilin BBC ya ce a Isra'ila an samu rarrabuwar kawuna kan yarjejeniyar, ko a daren jiya a Kudus wasu sun gudanar da zanga-zanga. Hukumar lafiya ta WHO ta ce tana shirin samar da asibitoci masu saurin kafuwa a Gaza cikin nan da watanni 2 inda an mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Wani jami'i ya ce fatansu shine samar da cibiyoyin kula da lafiya a sassan birnin.
Particularly in the northern part of Gaza.
Ya ce musamman a arewacin Gaza ana ci gaba da samun yaduwar cututtuka, don haka dole a ɗau matakai a cikin gaggawa. Yakin da aka riƙa yi ya lalata kusan dukkanin gine-ginen asibitoci da ke Gaza, inda Isra'ila ke zargin Hamas da amfani da asibitoci wajen ɓuya da gudanar da ayyukansu. Ana dai ci gaba da tara kayan agaji a kan iyakoki, ciki har da Rafa mai iyaka da Masar, kafin a ba da izinin soma kai su cikin Gaza. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano ɗaruruwan tarin makamai na Hezbollah ko kuma wasu ƙungiyoyin 'yan bindigan tun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a cikin watan Nuwamba. A wata ziyara zuwa Lebanon, Mr. Guterres ya ce dole Isra'ila ta kawo ƙarshen abin da ya kira mamaya a kudancin Lebanon da ayyukanta na soji. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa shi ma na ziyara a Lebanon domin ganawa da sabon shugaban ƙasa da Prime Minister. Yana fatan ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. To kuna shan waɗannan labarai kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar IMF ta gargaɗi cewa tsare-tsaren kasuwanci da tattalin arziki da sabuwar gwamnatin Amurka ke shirin bijirowa da su za su haifar da barazana ga tattalin arzikin duniya. IMF ta ce shirin Donald Trump na sanya haraje-haraje za su iya haifar da rikicin kasuwanci da rage zuba jari da harkokin kasuwancin. Ta ce a yanzu tsarin zai iya haɓaka tattalin arzikin Amurka, sai dai zai kasance na gajeren lokaci, nan gaba ita kanta Amurka ba za ta ji da sauƙi ba. Wata kotu a Rasha ta ɗaure lauyoyi uku da suka tsaya wa marigayi jagoran 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny. Kotu ta ce mutanen da suka hada da Vadim Kobzev da Alexei Lipster da Igor Sergunin na aiki da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. A yanke musu wannan hukunci na ɗaurin shekara 3 zuwa 5.5 a gidan kaso. Mr. Navalny, ko in ce matar Mr. Navalny, ta yi Allah wadai da shari'ar da ta bayyana da manakisa irin ta siyasa tare da kiran a gaggauta sakin su.
It's nearly a year since Mr. Navalny died.
Editan BBC a Rasha kenan yake cewa shekara guda kenan da Navalny ya mutu a gidan yari, sai da wannan shari'a na aiki sako karar cewa duk wanda aka samu na mara baya ga Navalny ko irin manufofinsa to zai iya kasancewa a makamancin yanayin da Navalny ya karkare. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe ki, Umaima Sani Abdulmumin.
Yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Tsaron Isra'ila ta baiwa gwamnatin ƙasar shawarar amincewa da ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Wannan na zuwa ne bayan mambobin Majalisar Tsaron sun shafe sa'o'i suna tattaunawa. A yanzu Majalisar Zartarwar ƙasar tana wani taro domin bayyana amincewarta kan yarjejeniyar. Wasu ministocin ƙasar dai sun yi barazanar ajiye muƙaminsu game da yarjejeniyar da suka ce za ta zama tukwici ne ga Hamas. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kafofin yaɗa labaran Isra'ila na bayar da rahoton cewa babbar majalisar ministocin Isra'ila na gana akan wannan yarjejeniya ta dakatar da buɗe wuta. Tuni dai kuma majalisar tsaro ta ƙasar, wadda ta ƙunshi ministoci 'yan kaɗan, ta bayar da shawarar amincewa da yarjejeniyar a ɗazu bayan kaɗa ƙuri'a. Yanzu dai abin da ake jira shine amincewar babbar majalisar ministocin, wadda sai ta amince dole kafin a aiwatar da yarjejeniyar ko amincewa da ita. Sabuwar yarjejeniyar za ta bayar da damar ƙara kayan agaji zuwa ɗaruruwan manyan motoci da za su shiga Gaza a duk rana daga 40 da ke shiga yanzu. A yanzu haka dai akwai tarin manyan motoci da ke ɗauke da kayan agaji na can sun yi layi akan iyakar Gaza da Masar, suna jiran izinin shiga idan an amince da yarjejeniyar. A jiya aka shirya taron majalisar ministocin Isra'ila, to amma Prime Minister Netanyahu ya ɗage shi da zargin Hamas cewa ta saba alkawari a cikin yarjejeniyar, abin da Hamas ɗin ta musanta. Kuma a yau da safe Hamas ɗin ta ce an sasanta wannan matsala. Sai dai kuma wasu ministocin Isra'ila sun yi barazanar ajiye muƙamansu idan aka amince da yarjejeniyar, wadda suka ce ta daɗaɗa wa Hamas. Masu tsauran kishin ƙasa na Isra'ila na zanga-zanga a birnin Kudus yayin da ministan tsaro na Isra'ila ya umarci a soke duk wani umarni na tsare Yahuda 'yan kama wuri zauna a gabar yamma da suka mamaye. Daniel Lifshitz, wanda har yanzu kakansa ke tsare a cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, ya buƙaci gwamnatin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar.
It is the agreement that it is.
Ya ce, yarjejeniyar ita ce nake ganin za ta fi. Eh, muna fatan kowa ya dawo a rana ɗaya, kuma dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su su dawo nan.
Hostages are back here.
Shi kuwa Mustapha Barghouti na jam'iyyar Falasɗina ta National Initiative da ke gabar yamma ya gaya BBC cewa kusan komai ya dogara ga Firaministan Isra'ila akan tabbatar da yarjejeniyar.
We have a deal that will last for 42 days.
Ya ce, muna da yarjejeniya da za ta kai kwana 42.
Then in the process, during this time, there should be negotiations about the next stages and about
A wannan lokaci za a riƙa tattauna akan matakai na gaba da kuma yadda za a kai ga dakatar da buɗe wuta baki ɗaya.
complete and final ceasefire.
A jibi Lahadi ne dai idan har yarjejeniyar ta tabbata daga kowane ɓangare za a fara aiwatar da ita da sakin rukunin farko na 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su. Fada dai na ci gaba a Gaza duk da sanar da yarjejeniyar, inda Isra'ila ta kashe Falasɗina 113 a hare-harenta a Gaza, in ji hukumomin na Gaza.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To game da yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza ne na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Jama'a da yawa sun yaba, kuma ƙungiyoyi masu ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a duniya har da Majalisar Ɗinkin Duniya duka sun yaba. Wannan wani abu ne da aka yi ta fata ya wanzu tun da wannan bala'i ya ɓarke a 7 ga watan Oktoba na shekara 2023. Illa dai ba nan gizo ke saƙan ba, ya danganta ga gaskiyar ainihin ɓangarori da dama a cikin wannan al'amari, musamman waɗanda suka fi tasiri a cikin wannan tashin hankali, misali a ce ƙasar Isra'ila ƙarƙashin shugabancin Benjamin Netanyahu da kuma ainihin sabon shugabanci na Amurka da zai wanzu ƙarƙashin shugabancin Donald Trump. To ina ganin waɗannan ginshiƙan akwai turaku da yawa, amma dai turakun da suke ƙarƙashin Benjamin Netanyahu da Donald Trump suna da matuƙar tasiri a wanzuwar wannan yarjejeniya da aka ta samun zaman lafiya.
To Farfesa, ba wannan ne karan farko ba da aka cimma irin wannan yarjejeniya amma aka samu wargajewarta. Kana ganin a wannan karan za ta ɗore?
Akwai yiwuwar tana iya ɗorewa saboda akwai wasu abubuwa da yawa da suka faru wanda watannin baya ba su faru ba. Misali, akwai muradu da Isra'ila take da shi ta cimma, ta nemi ta so ta samu ta kai ga gaci. Waɗannan muradu sun shafi kawar da Hamas, ƙwato waɗannan mutane da ake garkuwa da su a zirin Gaza, da kuma ainihin baya ga kawar da ita, da kuma canza yanayin tsarin siyasar da ke tsakanin Falasɗinawa da ita Isra'ila. Za a ce kusan waɗannan abubuwa guda uku ba su samu ba, amma akwai kuma wasu abubuwa da za a iya cewa wasu daga cikin 'yan ra'ayin riƙau na Isra'ila za su iya tutiya da shi.
Misali, kashe da yawa jagororin Hamas har da na Hezbollahi, da kuma ainihin rugujewar gwamnatin Bashar al-Assad a Syria, da kuma irin bunƙasuwar mamayan tuddan Golan misali da Isra'ila yanzu ta ƙara yi da riƙe da wasu yankuna. Saboda haka idan tunda ba a taɓa samun lokacin da 'yan ra'ayin riƙau, 'yan gani kashe ne suka taɓa karɓar mulki a Isra'ila a wannan tarihi tun wanzuwar ƙasar ba tun 1948 ba a taɓa samun irin yanzu ba. Saboda haka kila wajen shawo kan wasu da suke da ra'ayin a ci gaba da kisan, a ci gaba da zubar da jinin, kila wannan za su riƙa amfani da shi wajen nuna wa ɗimbin magoya bayan su. Saboda kada mu manta akwai masu adawa da ainihin Benjamin Netanyahu, adawar kuma ba wai ta ginu akan ainihin kashe-kashe da ake a zirin Gaza ba ne ba, a'a, ta ginu a bisa gazawar kwato waɗannan mutane 'yan Isra'ila da 'yan Hamas ko kuma ƙungiyoyin gwagwarmaya a Gaza suka yi garkuwa da su, da kuma ainihin wasu abubuwa da ake ganin za su wanzu cikin watanni 15 ta ƙarfin soja da suka kasa wanzuwa. Saboda haka akwai yiwuwar wannan al'amari ya kai ga gaci kamar yadda na yi bayani a baya, amma kai samun nasararsa ya danganta ga hakikanin me Donald Trump yake buƙata. Wasu na hasashen cewa bai da ra'ayin ci gaba da yaƙi a zirin Gaza ko kuma a Falasɗinu ko a Gabas Tsakiya.
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna kenan. To gwamnatin jihar Jigawa a Najeriya ta ce tana shirin kaddamar da wani tsari na sayan kayan amfanin gona daga wajen manoma, musamman ƙanana, don kawar da rashin tabbas ko sayar da kayan da suka noma a ƙaramin farashi. Gefe guda kuma za a samar da taraktocin haya ga ƙananan manoma inda za su riƙa biya a yi musu aiki a gonaki. Ga ƙarin bayanin da gwamnan jihar Umar Namadi ya yi wa Zaharaddin Lawan a tattaunawarsu.
Kowace mazaɓar ɗan majalisa da take jihar nan akwai santa guda biyu da aka ba, kuma kowace santa za a kai mata tantan guda biyar, za a kai mata combine harvester, wato abun injin casa guda biyu, da abun shuka da abun feshi da dukkan kayan noma da kake tsammani za a kai a kowace santa. Kuma waɗannan tantan suna nan, duk wani mutumin da yake jihar Jigawa zai iya zuwa ya ɗauka ya ba da kuɗi a masa haya, kuma za mu yi shi a cikin rahusa. Mun yi ne domin a ƙarfafi ƙananan manoma. Talaka zai iya zuwa gurin nan ya ba da kuɗinsa a je tantanta ya masa aiki kamar yadda za ta je ta yi wa kowane babban manomi.
To amma za ku tabbata cewa kamar manyan 'yan siyasa da sauran manya da suke cikin gwamnati ba su yi hijacking sun mamaye abun ba?
To ai shine sa muka kafa kamfani mai zaman kansa. Kamfanin zai gudanar da wannan harkar ba ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Kamfani ne aka kafa shi mai zaman kansa wanda ake kiransa Jigawa State Farm Mechanization Company Limited.
Zuwa yaushe wannan tsari za a fara?
Yanzu haka ai ina jin duka ofisoshi 60 ɗin nan an kama su. An kafa waɗannan ofisoshi 60 a kowane mazaɓu a wannan gurare. Sannan kamar yadda na gaya maka, kayan nan dai in Allah da zuwa sati 2 za a fara lodo su su taho. Kuma in sun taho nan da kwana 40, maximum wata 2, in Allah da za su shigo jihar Jigawa.
Kuna bullo da tsare-tsare na inganta noma da ƙarfafa gwiwar manoma su rungumi tsari na noman zamani da sauransu, amma a gefe guda manoman nan suna yawan kuka da ba sa samun riba yadda ya kamata, saboda mutum sai ya noma kuma ya kai kasuwa ya sai da shi a farashi ɗan kaɗan. Me za ku yi akan wannan don sharewa manoma hawaye?
To alhamdulillah, a yanzu dai ka san muna da kamfanonin da suke gurza shinkafa a jihar Jigawa kusan guda bakwai manya. A yanzu haka duk da shinkafar da muke iya yi a jihar Jigawa ba ta kai kashi 30 na bukatun waɗannan kamfanin da muke da su ba yanzu. Saboda haka wato zai ɗauke mu lokaci kafin ma mu noma shinkafar da za ta wadatar da kamfanin da suke noma shinkafa a jihar Jigawa. Na farko kenan. Na biyu, a harkar noman alkama muna da tunanin kafa 'yan ƙananan kamfanoni wanda za su gurza alkama a wurare daban-daban ƙanana. Yana da cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekarar, kuma ko da muka je China mun fara maganganu da su. Duk da cewa muna da wata yarjejeniya da kamfanin Flour Mills na Najeriya za su sayi duka alkamar da muka iya noma, to amma domin mu sama wa manomanmu riba za mu sa ƙananan waɗannan kamfanuka na yin fulawa. So wannan zai sa kamfanin Flour Mills sun cewar ko in ba su saya da daraja ba akwai gurin da za su kai saya. Ko a yanzu nan abin da gwamnati suke yi shine idan aka manomi ya yi noma, idan ya kasance Flour Mill suna siyan kayan nan da arha, sai mu sai gwamnati saya A farashin da ya kamata a saya. San wani lokacin kuma sai mu ba manomi kuɗin sa. Sannan kuma a yanzu muna da wani tsarin da muka fito da shi na warehouse. Abin da muke so mu yi shine za mu sa wani arrangement na warehouse, rumbunan adana kayan abinci. Saboda haka sannan kuma muna da wani abun nan da banki kamar irin bankunan musulunci. Abin da za mu yi shine idan manomi ya noma kayan amfanin gonarsa kuma yana ga yana da buƙatar kuɗi da gaggawa, maimakon ya je sai da kayan nan da arha a wannan lokacin, sai ya kawo su ya ajiye su a wannan gurin ajiya ɗin rumbunan. Abin da yake buƙata na gaggawa sai mu sa banki ta bashi wannan kuɗin ba tare da ruwa ba, ya je ya biya buƙatunsa. Lokacin da kayan nan suka yi daraja ya sai da kayansa, sai ya je ya biya banki kuɗinsa.
Dama kayan yana ajiye a wurin yana hannun gwamnati.
Dama kayan Yana hannun gwamnati. So wannan shine abin da zamu yi. So manoman mu, in Allah da ba wani manomin da zai sai da zai yi noma har ya zo shi mutane su saya su wulaƙanta kayan su ki saya da daraja.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.